Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu
Ka ji abin da ya faru game da wannan yaro.
Kash, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe. Kuma matsa min ya Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba.
Kina ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
To, amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci, Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren Ilu da yarinyar nan domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni.
Ranka daɗe, ba kai
Yanzu wannan kai wannan ƙarama aika-aika ce. Da an yi aika-aika babba, da yanzu duk garin nan, da yanzu jami'an tsaro suna nan su ne mana sintiri.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa yallaɓai.
Eh?
Haka ne.
To, a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufar kenan dai.
Wallahi ranka daɗe, tsautsayi ne.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa, ko kai me kace?
A'a, wannan ya yi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
To yi magana, Ilu.
To, Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai, ba abin da yake damun Shamuwa sai watan 7. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne, haka ne yaro.
Ni a tatawa, a tawa ta wawa, a tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha, ta gane martabar abin da ta yi, ta gyara halinta mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kai ka ci gidanku.
La ilaha.
Ni ba na son shi.
Illa.
Kake yi wa mutane zancen shamuwa watan 7 ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
To,
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka, ai da baka faɗi haka ba.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so, nake roƙon a taimake ni, a yi min, tunda ina gaban hukuma ba zan iya aiwatar da komai ba.
Na'am. Eh, na'am.
Gaskiya ne.
Wannan ya shige wai.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari don Allah don annaba a raba auren nan, haihata haihata.
Ilu, ka saki yarinyar nan, ba abokiyar zaman ka bace.
Gani. To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma?
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To, zan bi umarni baba, na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku, saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka, uku zai zuba mata rikis.
Eh, to ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin sa'i ukun nan illa ne.
A'a,
Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nata ya zo ya samu nadama.
kaga Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba ni ya shafa, kake faɗar haka.
Ba haka ba ne Malam Musa.
A'a,
A malam, yanzu da ka ce abin da Allah ya ce, to, ai Allah ya ce a yi saki, amma idan da ƙwara.
Yallaɓai. Na'am.
Kuma Allah ne ya ce idan aka yi saki, ko da da gaskiya, al'arhi gadansa na al'arhi na mulki sai ya girgiza. Haka ne ko ba haka ba ne?
haka ne.
Haka ne.
To, wannan tsakaninka da Allah babu ƙwara, ka dubi fa yanda yake tafiya a sutale.
To ƙwara guda nawa ga yaro dai harka a
Ina zuwa Malam Musa, da ta zo da ƙarar kwana ya za a yi.
Na ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shine daidai.
Na'am.
Saboda ceton rayuwar bawan Allah nan za a yi. Da shi da mahaifinsa idan aka yi haka an cece su, an ceci addinin musulunci.
shi ne gaskiyar zance.
Ba a san me zai ya dawo ba.
Idi!
To, shikenan.
Ilu.
Kai mata uku.
Baba zan bi umarninka, na ƙara mata ɗaya.
Yawwa, kai ka ci gidanku. Ka kewaya, uku za ka yi mata.
Ilu. Saki ɗaya bai ba, saki uku za ka yi mata cif cif jimilla a wannan gurin ba tare da ka tashi ba.
Ya ƙuli ya laitani ƙaddamtul hayati.
A to wannan shi ne gaskiyar zance.
Ka ji abin da mai gari ya faɗa. Ka ji abin da mai gari ya faɗa Ilu.
Ya ƙuli ya laitani ƙaddamtul hayati.
Eh.
Gara ku rabu da ita, haihata haihata.
To, saboda ta ɗan fara jin raɗaɗin al'amari. Ba san wata zuciya za ta je ta riska nan gaba ba. Ba saboda tunani za ta je ta yi ba na ƙara ɗaya.
Kaga, ai ukun nan da mai gari ya ce sai ka dire.
To, ka ji abin da ta faɗa da bakinta?
To Allah ka gani ba a cikin fushi zan yi sakin nan ba. Kar ka jarrabe ni da ƙarin ƙauna fiye da wata na yi a baya. Ka jarrabe ta ita ta ga suka da saki uku.
Alhamdulillah. Shi ke nan an wuce gurin. Amma da ka tsaya kana wani kewaye kewaye kana tsagina gini.
Shikenan.
Kenan.
Allah Allah ya daɗa sutura.
Yaro ya ce
Shikenan.
Allah ya daɗa sutura, godiya nake.
Amin. Amin malam.
Godiya nake yi.
Ranka ya daɗe.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yake faruwa.
Bai ba a ɗaga mai gari hannu.
Na ɗauki waya na kirayi mahaifinmu baya nan. Na gaya masa duk abin da ya faru. Baya gari.
To ina jin ka.
Na gaya masa duk abin da ya faru. Sai ya ce yana neman alfarma a yi haƙuri, amma idan ya zo zai zo ya bada haƙuri da kansa.
Yana neman alfarma.
To kaji. Abin da nake so yanzu.
Allah ya taimake Allah ya taimake
Ku shaida. Kai Malam Musa.
To.
Magana ta ƙare.
To.
Kai da yaranka.
To Allah ya To.
Kuna iya tafiya. Ita kuma yarinyar wannan tunda mahaifinku ne ya tsaya yake ya kafe ya aura mata abin da ba ta so, to a gaba ma zai kuma yi mata haka. Yanzu kafa ta kafa ta za mu koma a gidana, za ta je ta zauna ta idda, kuma sai na kafa mai shaidu wanda dole ne sai wanda yarinya take so.
Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Buri a buri yayin fa kama da mutum. Ni na san za a rina an sa wani.
Misali ba ya ce rarrabawa za a yi ba.
Shine abin da nake ga ai ya ma sai da biro.
Guda ɗaya ne wannan kawai da muka
A guda ɗaya kai shi da biron nan. Wa alaikum salam. Eh, small. Small.
Eh?
A guda ɗaya kai shi da biron.
Me?
Guda ɗaya ne. So nake in karanta.
A'a, tana aiki ake yi.
Karanta mun ma. Dan karanta mun abin. Karanta mun dan
Sannan za ta sake fitowa ta zauna nesa da Ruma ta ce, na san dai daga gidan mama kike, ina kika baro min ɗana, ko kun riƙe shi ne? Ruma, a awan layi. Wai ashe jiya da yaya ya kai shi, bayan ya fita shi ma fita yi, ita kuma mai aikin.